Allah mun gode maka.
Idan yau ne zuwan wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribe.
Muna godiya ga mai girma shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin wanda suke ta taimaka masa akan kai da kawowa da zama da lauyoyinmu da tabbatar da cewa an gabatar da shaidu wanda suka cancanta, kuma Allah ya shiga cikin lamarin ya yarda Allah ya bamu wannan nasara.
A koda yaushe muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Muna kuma godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu koda yaushe.
Muna godiya a gare ku da dukkanin al'ummarmu ta jihar Kano da masoyanmu wanda suke sauran jihohi har da wasu ƙasashe ma akan addu'o'i da ake ta yi, kuma wanda yanzu ne ma za a ci gaba da yi. Muna kira da mu ci gaba da ɗorawa duk inda za a je bi izinin lahi, yanda Allah ya yi ta farkon nan ya yi ta biyu, in Allah ya yarda haka zai yi. To muna roƙon idan Allah ya bamu, Allah ya riko da hannayenmu. Wannan kyakkyawan zato da ake yi mana da addu'o'i da ake yi, ba abin da za mu ce sai dai mu cewa Allah, Allah mun gode, Allah mun gode. Kuma bi izinin lahi shi Allah baya taɓar da wanda yake roƙonsa. Yanzu addu'ar da za a yi shine idan Allah ya tabbatar ya bamu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya yarda mu yi abin da ya kamata, Allah ya yarda mu yi abin da za a ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Ya ba da dama gwamnatinmu ta zo ta ci gaba da ayyukanta. Ina son yi amfani da wannan dama in gaya wa mutane cewa bi izinillahi mu mun tsarkake zuciyarmu, kuma bi izinillahi babu maganar bita da kulli, babu maganar cutar da wani, ba maganar cutarwa, kamar yadda aka san halayyar mu wadda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake da ita, halayya ta haƙuri, halayya ta yafiya. To bi izinillahi haka za mu zamana masu haƙuri, masu yafiya, ko masu ƙoƙarin su ga sun yi abin da yake ya cancanta domin taimakon al'umma. Muna godiya a gare ku wanda suka zo daga Kano, suka zo daga gurare daban-daban. Muna musu addu'ar Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya daɗa tabbatar mana da nasarar.